Tara a wannan shekara ta 1421 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kuma shi ne yini na 26 ga watan 11 shekara ta 2000 miladiya. Idan ba a manta ba, shekarar da ta gabata mun tsaya ne ƙarshen suratul Zumar. Yau kuma za mu tashi farkon suratul Ghafir. Suratul Ghafir ita ce sura ta 40 a cikin jerin surorin Alƙur'ani mai girma, kuma tana kunshe da ayoyi 85. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ya mana jagoranci wajen faɗin daidai da aiki da daidai. Muna nan bisa da ka'idar ta bin tsarin tafsiri na fassara aya da ayoyi, ko fassara aya da abin da ya inganta na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ko fassara aya da maganganun sahabbai ko tabi'ai. Yayin da duk aka samu zantuka biyu akan aya mabambanta juna, za mu yi ƙoƙarin bayyana ra'ayin da muke ganin shi ya fi ƙarfi gwargwadon yadda malaman tafsiri suka yi bayani. Ubangiji ta'ala ya mana jagoranci. Sai Allah ya
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير.
Ubangiji ce Bismillahir rahmanir rahim. Hamim da ha'un da mimun, Ubangiji ne kadai ya san me yake nufi da su. Tanzilul kitabi min Allah al-aziz al-alim. Tanzilul kitab, wannan saukakken littafi ne, min Allah, daga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, al-aziz, mabuwayi wanda ba abin da ke gagararsa, al-alim, masani a cikin dukkanin al'amuran. Ghafir zambi, shi Ubangiji kuma shine mai gafarta zunubi komin yawan. Wa qabil tawbi, shine mai karɓan tuba wa yayin da bawa ya tuba zuwa gare shi. Shadidul iqab, shine mai tsananin hukuma ga wanda ya saba masa, zai tsawon ma'abucin wadata. Domin a tsawon yana nufin alghina wa sa'a, kamar yadda Allah ya ce wa man yastati minkum tawlan an yanki al-muhsanat al-mu'minat famimma malakat aymanukum min fatayatikum al-mu'minat. La ilaha illa hu, babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi. Ilayhi al-masir, ya zuwa gare shi kadai makoma take ranar tashin kiyama, ba zuwa ga wani sa ba, shi Allah ta. A nan gurin Ubangiji ta'ala ya siffanta kansa da siffofi na kamala, siffa ta izza, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Ya siffanta kansa da sunan alim, kasancewarsa masani wanda babu abin da yake jahilta, sannan sanin da babu mantuwa a cikinsa. Qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa. Ghafir dhanbi, dan yana gafarta dukkanin zunubai. Da aka ce az-zambi a nan, duk da cewa sigar sa mufrad ne, amma ana nufin dukkanin zunubai. Domin ya ce qul ya ibadi allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Wa qabil at-tawb wa huwa alladhi yaqbalu at-tawbata an ibadihi wa ya'fu an as-sayyi'at wa ya'lamu ma yaf'alun. Shadid al-iqab zai tsawo, dukkan wannan siffofi ne da suke nuna kamalar Ubangiji, wanda ya zama wajibi ga bayi su kaɗai ta shi da ibada shi kaɗai, kuma kamar yadda yake so, ba kamar yadda su bayi sun suke so. Sannan abu na biyu, ayoyin suna nuna yalwar rahamar Ubangiji da kuma girman azabarsa, wato aljam'u bayna targhib wa tarhib, kamar yadda Allah ya ce inna rabbaka sari'ul iqabi wa innahu laghafurur rahim a ƙarshen suratul An'am. A suratul A'raf, inna rabbaka lasari'ul iqab wa innahu laghafurur rahim. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim. Inna rabbaka lazu maghfiratin lin-nasi ala dhulmihim wa inna rabbaka lashadidul iqab. To haka ne ghafir
الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد. كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب.
Ma yujadilu fi ayati wa Ubangiji, amma ya ƙyale su suna kaiwa da komowa. Kada haka din ya ruɗe ka, ka ɗauka cewa sun gagari Allah ne ko sun fi ƙarfinsa. A'a, Ubangiji ta'ala na musu jinkiri. Taqallubuhum fil bilad, malamai sun masa fassara guda biyu. Waɗanda suka fassara taqallubuhum fil bilad ma'ana wajen kasuwanci, su tashi daga nan su je America, su je Ingila, su je Hong Kong, su je China, su je Kwatano don saboda fatauci, su kai su komo, su kawo hajar da ake buƙata a nan, su ɗauki wanda ake buƙata a nan wurin su kai. Ga shi suna kangarewa Allah, ba sa bin dokokinsa, ba sa bin tsarinsa, amma su yi tafiya a dukkan wani dangin kayan sufuri, jirgin sama da jirgin ruwa, wani lokaci a ƙasa, wani lokaci a motoci, su je su dawo lafiya. Kada hakan da suke ya ruɗe ka, Ubangiji ta'ala na musu jinkiri ne, ba wai sun fi ƙarfin shi ba ne. Ko kuma ya zanto taqallubuhum fil bilad, jujjuyawa da suke cikin ni'imomi, daga wannan mota zuwa canja wancan, daga canja wannan gida zuwa canja wancan, daga canja wannan mata zuwa canja wancan. Gashi suna kafirce ma Allah, suna bijire masa, amma kuma duk yana ba su abin da suke buƙata na rayuwa. Dukkan abin da suke ba wai laruran rayuwa ba, daidai da nafilar rayuwa ba su nema sun rasa ba. To hakan da suke ba wai sun gagara Allah ba ne ba. Fala yaghurruka taqallubuhum fil bilad, ko alama kar ya ruɗe ka, wato jujjuyawa da suke cikin ni'imomi Allah ya ƙyale su. A la yaghurrannaka taqallubul ladzina kafaru fil bilad, mata'un qalilun thumma ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. Ubangiji ce kada kafirai su ɗauka jinkirin da muke musu wai alheri ne, ko alama ba alkhairi ba ne ba, muna musu jinkiri ne domin su ƙara launin kayan zunubi, zunubi akan zunubi. Wala yahmilunna asqalahum wa asqalan ma asqalihim wala yus'alunna yawm al-qiyamati amma kanu yaftarun. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawm al-qiyamah wa min awzar alladhina yudillunahum bighayri ilm ala sa'a ma yazirun. فلا يغررك تقلبهم في البلاد. كذبت قبلهم قوم نوح، قبلهم كافin kafirin yau, كذبت قوم نوح، da ta mutanen annabi Nuhu sun kare ta. Wal ahzabu min ba'dihim, da ƙungiyoyin kafirin da suka biyo bayan mutanen annabi Nuhu, kamar Samudawa, kamar Adawa, kamar mutanen Annabi Ibrahim, kamar mutanen annabi Lut, kamar mutanen annabi Shu'aib, duk sun zo ne bayan shuɗewar mutanen annabi Nuhu alaihi salam. Shine wal ahzabu min ba'dihim. Wa hammat kullu ummatin bi rasulihim liya'khudhuhu, kowace al'umma sai da ta himmatu, sai da ta kudura aniyar farwa manzon da aka turo mata, auka masa, liya'khudhuhu, domin su kama shi su kashe. Wajadalu bil batil, kuma sun rinka yin musu da ƙaryar da suke ɗauke da ita, li yudhibu bihi al-haqa, wai dan su murƙushe gaskiya da ƙarya. Karshe mai faru? Allah ya fa kasu, sai na danke su da azaba. Fa kaifa kana iqab, ya ƙarshen hukuma ta zanto akan ai ba su jin daɗi. Mutanen annabi Lutu ba su jin daɗi ba, mutanen Annabi Salihu ba su jin daɗi ba. Ko waɗanne da Allah ya danke su da azaba sun ɗanɗana. Mutane ne masu ci gaba da gine-gine da birane da tattalin arziki da masana'antu, amma aka dammara su gaba ɗaya. Aka zallazina zalamu sayhata fa asbahu, aka zallazina zalamu sayhatu fa asbahu fi diyarihim jathimina ka'an lam yaghnaw fiha. Kamar da can babu su a ciki, kamar ba a taɓa yin su ba kafin kintawa da bismillah. A shi kenan babu abin da ke gagarar Ubangiji. Ya dan uwa, yana baka mulki, yana baka mukami, kana da connection da kulle-kulle a cikin kasa, ka ɗauka cewa alheri ne a gare ka. Jinkiri Allah ke maka, dan ya ce fa zarni wa man yukazzibu bi hadha alhadith sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Kyale da masu karyata wannan alqur'ani, da sannu za mu yi musu talala, mu damƙe su ta inda ba su sani ba. Wa
كفروا أنهم أصحاب النار.
Wa kazalika, kamar haka ne, haqqat kalimatu rabbika, kalmar Ubangijinka ta sauka, ala allazina kafaru, akan waɗanda suka kafirta. Kalmar ta cewa la'amla anna jahannama min al-jinnati wan nasi ajma'in sai ta jira akan saboda haka annahum ashabun nar, lalle su yan wuta ne tunda sun kafirce, tunda sun bijire, ba za an su kiran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo.
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم.
Allazina yahmiluna al'arsha, waɗanda suke ɗauke da al'arshin Ubangiji cikin mala'iku, wa man haulahu, da waɗanda suke daura da al'arshin, yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna tasbihi ne kadai ga Ubangiji, wa yu'minuna bihi, kuma suna masu ba da gaskiya da Allah din a matsayinsa na rabbu, a matsayinsa na ilahu allazi lahu al-asma'ul husna was sifatul ula. Sun yadda da rububiyya ta cewa shi kadai ne mai kashewa, mai rayawa, mai arzikawa, shi kadai ne ya samar da duniya ba tare da tallafi ko agaji ko taimakon wani. Sannan kuma sun yarda cewa shi ne ilahu wanda ake kaɗaitawa, kaɗaita shi da ibada. Sannan kuma sun yarda da abin da yake da shi na siffofin kamala da kuma sunaye waɗanda suke mafiya kyau. Yu'minuna bihi kenan. Tare da haka wa yastaghfiruna lil ladzina amanu, suna nemawa sauran mummunai gafara. Haka mala'iku suna masu cewa rabbana, ya Ubangijinmu, wasita kullu shay'in rahmatan wa ilma, wasita kullu shay'in, kayar wasu kowane abu, rahmatan ta fuskar rahama, wa ilma da kuma ta fuskar ilimi. Ba inda rahmar ba ta kai ba, babu kuma inda ilimin ta bai kai. Rahama da ke wurin Allah kashi 100 sai aka ɗauki ɗaya. Ɗayan nan da aka ɗauko cikin 100 ita ce aka saukan wa duniya, halittu ya tarahamu na fima bai na biha, da ita suke jin kan juna. Uwa take jin tausayin jaririnta, ɗa ke jin tausayin babansa da ya gajiya, ɗan uwa ke jin tausayin ɗan uwansa da ke kwance a gadon asibitin da ba da lafiya. Tinkiya ga ta dabba ce, ba ta magana, amma take jin tausayin jaririn da ta haifa, ɗan tayi da ta haifa. Da wannan rahama aka rarraba gaba ɗaya kayan da komai, banda kuma abin da ke wurinsa subhanahu wa ta'ala. To duka wannan fa kwatance ne dan wasan ƙarshen abu an kwatanta ne kawai dan mu gane. Idan an ce kashi 1 cikin 100 kowa ya san lissafi, amma inda haka ba ya san faɗin yalwar Ubangiji, wa ya san faɗin rahamar Ubangiji. Rabbana wa sita kullu shay, lalle ya Ubangiji ka yalwaci kowane irin abu, rahmatan ta fuskar rahama, wa ilman da kuma sani. Babu inda za a yi abu inda baka sani ba. Da haka faghfir lil ladina tabu, kai gafara ga waɗanda suka tuba zuwa gare ka, wata ba'u sabila, kuma suka bi tafarkin ka, wa qihim azabal jahim, ka tsare su daga azabar wuta. Haka mala'iku ke faɗa. Sai kuma suka ce
ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم.
Suka ci gaba da cewa rabbana, ya Ubangiji, wa adkhilhum jannatin, ka shigar da su aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, wato ka shigar da su aljanna. Rabbana adkhilhum jannati adnin, shigar da su aljanna ta zama, adan shine zama, allati wa'adtahum, wadda kai musu alkawarinta, wa man salaha min aba'ihim, su da wanda ya zama salihin bawa cikin iyayensu, wa azwajihim, da matansu, wa zurriyatihim, da zurriyansu, su ne ƴaƴa da jikokin.
Ya Allah, kai ne al-aziz wanda ba abin da ke gagara, kai ne al-hakim wanda yake sanya kowane irin abu inda ya dace. Wa qihim sayyi'at, ya Allah ka tsare su daga mugayen ayyuka, munanan ayyuka, tsare su daga munin sakamako kamar yadda za ka tsare su kuma daga mummunan aiki din. Wa man taqi sayyi'ati yawma idhin, dukkan wanda ka kare shi daga fadawa cikin mummunan sakamako yawma idhin, a wannan ranar kiyama, fa qad rahimtahu, to hakika kam ka ji kansa. Wa zalika huwa al-fawz al-azim, wannan ko shine rabo mai girma. Abinda malaiku ke roƙa mana. Wal malaiku allazina yahmiluna al-arsh, ke ɗauke da al'arshin Ubangiji. Su nawa ne? Waɗansu malamai suka ce su takwas ne, sun ya ce wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya. Waɗansu suka ce ba wanda ya san adadin su sai Allah. Samaniya ɗin nan ba adadin mala'ikun ba ne, adadin sahu ne. Kowane sahu la ya'lamu adadahu illa Allah. Samaniya sufufin min al-mala'ika, kullu safin la ya'lamu adadahu ahad illa Allah. Kowane sahu ɗaya ba wanda ya san adadin da ke cikin sa na mala'iku sai Allah. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa, wa ma hiya illa dhikra lil bashar. To shine alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu, sauran da ke kusa da su. Aikin mala'iku kenan yusabbihuna bihamdi rabbihim, tasbihi, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Dare da rana tasbihi suke ba sa gajewa. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Abinda suke nawa idan mai bauta yayi bauta bai kare Allah da komai ba, kan tsaye wa gata. Idan mutum ya kangare, ya kafirce, ya butulce, ya yi bid'a, ya yi shirka da sako, bai rage wa Allah komai ba in bai yi waɗansu bayi suna yi. Inda gashi manyan bayi suna yi dare da rana ba sa gajiya ba. Da haka ibada ce da za ta karu Allah da ita. Inda duk duniyar nan za mu taru kowanne zuciyarsa ta zanto kamar zuciyar Abubakar Siddiq, ba mu ƙara komai a cikin mulkin Allah ba. Inda duk duniya za ta kangare, kowa zuciyarsa ta zanto kamar zuciyar Fir'auna, ba abin da muka rage cikin mulkin Ubangiji. Inda duk duniya za mu gabatar da bukatun mu wurin Ubangiji, kowa ya mika mulkinsa ba sai gwargwadon abin da allura za ta rage idan an sa ta cikin teku an zare, wanda ke nuna bunƙasar mulkin Ubangiji ta ala kenan. Wato wannan kenan. Sannan kuma mu samu nutsuwa a matsayin mu na mummune cewa ga mala'iku suna roƙa mana gafara, wa yastaghfiruna lil ladzina amanu. Ga kuma yadda suka yalwata harshe, rabbana wasita kulli shay'in rahmatan wa ilman faghfir lil ladzina tabu wattaba'u sabilak wa qihim azabal jahim rabbana wa adkhilhum jannati adn allati wa'adtahum wa man salaha min aba'ihim, har zuwa ƙarshe. Duk wannan fa suna roƙa dan mu. To kako duk wanda zai maka wani abu taya ka zai, kai ne kashin bayan tafiya. Ya kamata ka tashi ta hanyar imani, ya kamata ka tashi ta hanyar bauta. To sai wannan addu'a da mala'iku za ta maka sai da za su maka sai ta amfane ka. To sai Allah ya
إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون. قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل.
Innal ladina kafaru, lalle waɗanda suka kafirce ma Ubangiji, yunadawna, za a rinka kiran su ranar tashin kiyama da babban murya dan a kunyatar da su. A ce da su lamaqtullahi akbaru min maqtikum anfusakum. Sanar da Ubangiji zai muku yau a matsayin ku na wanda kuka zo kiyama da kafirci, akbaru min maqtikum anfusakum, ya fi girma, ya fi tsanani sama da tsanar da kuka yi wa kawunan. Domin dukkan wanda ya zaɓi tafarkin shari'a, ya zaɓi tafarkin bata, ya ƙyale tafarkin shari'a, kamar ya tsani kansa ne da bai mata zaɓe na gari ba. Ina fata kun fahimta. Ma'ana dukkan wanda ya bi hanyar kafir, ya bi hanyar bauɗewa Allah, ya bi hanyar kangarewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, bai yi wa kansa gata ba, ya nuna ya tsani kansa kenan, shi ya kai wa kansa bata da hannunsa. Bayan Allah ya sanya masa ji da gani, ya shirye da shi, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Tare da haka sai zaɓi barna, to ya tsani kansa, ya kai wa kansa bata kenan. To ranar tashin kiyama sakamakon da Allah zai masa na tsana da rashin ƙauna ya fi tsanani sama da wanda ya wa kansa shi a nan gidan duniya. Shine La maqtullahi akbaru min maqtikum anfusakum. Ya fi da kuka yi wa kawo nan ku duk da auna ila imani, yayin da aka rinka kiran ku zuwa ga cewa ku zo ku imani da Allah, fa takfuruna, ku kuma kuna kangarewa, kuna ki ku yadda ba. Qalu, sai ka ji sun ce rabbana, ya Ubangiji, amatta sanatayn, ka kashe mu har sau biyu, wa ahyaytana sanatayn, gashi ka raya mu har sau biyu, fa atarafna bi dhunubina, yankan mun yi da zunubin mu cewa lalle mun aikata, mun yi da mu masu laifi, mun yi da mu mabarnata ne. Yanzu saura da fa hal ila khurujin min sabil, shin akwai tafarki na fita daga wannan kangin na kiyama mu koma duniya mu dan gyara? Abin da za su haka dan adam babu wanda za a tashe shi ran tashin kiyama sai ya tabbatarwa da kansa lalle shi mabarnaci. Za su ce rabbana abasarna wa sami'na farjina na'mal salihan inna muqinun. Ya Ubangiji, lalle abasarna, abin da annaba ke faɗa, to yau mun gani, ga jahannama ga kuma zabaniyawa nan, ga nan mun gan suna cewa a musu umarni a ce ku zuhu fa gulluhu thumma al-jahima salluhu thumma fi silsilatin zar'uha sab'una zira'an fasluku. Wa sami'na, kuma mun ji duk abin da ake faɗa. Saura da mai farjina na amal salih, sai ka dan komar da mu duniya dan mu gyara mu aiki na gari. Inna muqinu, lalle mu masu yaƙini ne, ko shakka ba. Yaushe? Bayan alkalami ya riga ya bushe, rufi atil aqlam wa jaffat as-suhuf, komai ya riga ya kare, domin duk wanda ya riga ya bi a haka to haka ne. Wa law rudu la'adu liman wa an wa innahum lakadibun. In ma da za a mayar da su, in ma da za a mayar da su, in ma a cikin nan ba za a mayar ba, amma da a ce din ma za a mayar da su, la'adu liman wa an, za su koma kan gare wanda suke. Ya rage bayanin me suke nufi da mutuwa biyu, me suke nufi da rayuwa biyu. Mutuwa ta farko ita ce lokacin da mutum yake da mataki na ɗigon mani, gudan jini, tsoka da dukkan wani mataki da yake kafin busa rai, ai kamar matacce ne a wannan lokaci. Daga baya ne Ubangiji ta'ala zai umarci mala'ika ya busa masa rai, ko ba haka ba ne ba? Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan thumma yakunu alaqatan mithla dhalik thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, har zuwa thumma yursalu ilayhi malak fa yanfukhu fihi ar-ruh. Dukkan wata marhala da take kafin busa rai sunan ta mutum. Mutuwa ta biyu kuma ita ce mutuwa da mutane ke yi a gidan duniya bayan kowa kwanansa ya kare, shan ruwansa ya kare, wanda wannan kuma kullu nafsin za'iqatul maut. Kaga wancan mutuwa farko, wannan mutuwa. Menene rayuwa guda biyu kuma? Rayuwa guda biyu shine busa rai da ake bayan ka wuce da zangon da ba a busa rai. Kana duban mani, matacce kake, gudan jini matacce kake, tsoka gudan haka duk matacce kake. Da an busa rai kaga rayuwa ta farko ke, ita ce har za ka fito duniya da ita kana numfashi. Idan ka mutu kuma sai a tashe ka ranar tashin kiyama, rayuwa ta biyu ke, wanda daga ita babu wata mutuwa da za ta biyo bayan ta. Dai ita ce mafi kamalar rayuwa a rayuwar ɗan adam, wadda babu mutuwa da za ta biyo bayan ta. Yanayin jikinka da kintsin jikin da dirinsa da abin da yake buƙata a nan gidan duniya daban da yanayin jikin a can. Tsarin da aka yi wa jikin da na'urorin da aka sa a nan gurin daban da na can. Irin abin da zai same ka a can wanda inda a nan ne za ka mutu, a can sai ya same ka ko ba za ka mutu. Kullama nabidat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul azab. Ya za a ce fata ta zabanye a nan mutum ya kai labari, amma a can fata za ta zabanye ko mutum yana nan da rai. Kayan ciki su fito kuma a ɗauka a mayar yana nan da rai. Ya tihi al-mautu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit wa min wara'ihi azabun ghalib. Dukkan wani sababi daga cikin asbabul maut yana kewaye da shi, ta dama, ta hauni, ta gaba, ta baya, amma wa ma huwa bimayyit, ba zai mutu ba. Dan an yi tsarin jikin dan kare mutu, dan ya dandana azaba. In kuma wanda ya dace da gidan ni'ima ne, shi kuma dan ya dandana ni'ima din. Ya Allah ka kare mu daga azaba. To shine ma'anar rabbana amatta sanatayn wa ahyayta sanatayn. Suna faɗin zangon rayuwa da suka shuɗe da shi, mutuwa biyu ta same su, rayuwa iri biyu. Da haka yanzu dai fa atarafna bi dhunubina, mun yadda da laifin mu cewa mun ji ba mu da kirki, amma fa hal ila khurujin min sabil, shin akwai hanya zuwa ga sake fita daga kangin lahira mu koma duniya? To babu wannan hanya. Sai Allah ya
ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم الحكم لله العلي الكبير. هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب.
Zalikum, abincin da aka faɗa muku zai faru, bi annahu, saboda yadda labarin yake shine, idza du'iya Allahu wahdahu kafartum. Idan an ambaci Allah shi kadai aka ce ku zo ku bauta masa, kafartum, sai ku kafa. Wa in yushrak bihi tu'minu, amma in an hada shi da wani abokin bauta, tu'minu, sai ku amince, sai ku yarda. Wal hukmu lillahi al-aliyyil kabir. Shi ko hukunci a hannun Allah yake shi kadai, al-ali maɗaukaki, sannan kuma al-kabir wanda yake shine mai girma, babu wanda ya kai shi girma subhanahu wa ta'ala. Wato kenan shine laifin kafirai, in an ce a bauta Allah shi kadai sai su damu, amma idan an hada shi da wani sai su damu. Ka jarraba imanin ka ji kai ma haka kake da akwai masu dawar imani ba da wani. Idan ka ce Allah shi kaɗai za a ce, kai ka matsa Allah kaɗai, Allah kaɗai. Haka waɗansu za su komai da sai Allah kaɗai, komai da sai Allah kaɗai. To kawo mana da kake so. Wa in yushrak bihi tu'minu, amma in aka ce a haɗa shi da wani, a yi gauraye shari'ar Allah da shari'ar wani, dokokin Allah da dokokin wani, tu'minu, sai ku amince, eh, wannan ya shi zai kawo zaman lafiya. Bi Allah shi kaɗai da ke a'a ba zai yi ba. Dan da za a ga Allah? To kaga wannan shine babban hadari ƙwarai da gaske. Dan duk wannan shine abin da kafirai za su takaici akan ranar tashin kiyama. Dan kai mu za ka so ka tashi a cikin wannan hali. Inna kadhalika naf'alu bil mujrimin. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun wa yaquluna a inna la tariku alihatina li sha'irin majnun. Idan an ce abu Allah shi kadai, sai a'a, girman kai sai ba za su yi ba. Sai yanzu za mu bar abin da muka saba da shi kawai dan wani mutum ya zo ya ce ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza. Saboda haka ya kamata mu tsoraci Ubangiji ta Allah shi kadai. Fal hukmu lillahi al-aliyyil kabir, hukunci a hannun Allah yake shi kadai. Hukunci dangane da kawo rana, kawo dare, kawo yunwa, kawo fatara, kawo talauci, kawo wadata, kawo arziki, kawo haihuwa, rashin ta, duk a hannun wani baya hannun Amerika ko Rasha ko Ingila. Ruwan sama duk a hannun Allah yake shi kadai. Ma'adanai duk a hannun Allah suke shi kadai. Shi yake zuba su yadda ya ga dama. Basta fiha min kulli dabba, shine ya ɗaiɗaita abin da ya ga dama cikin ƙasa, ya kasafta arzikin su. Wancan ƙasar ya bata fetur, wancan ya bata diamond, wancan ya bata ƙasar noma, wancan ya bata ruwa, wancan ya bata duwatsu, wancan ya bata kaza. Kuma haka yayi kasan ba wanda ya haka kuma abin zai riƙa tafiya. Kuma ya turo ruwan sama, kana ji kana gani, duk kimiyyar ka ba ka da na'urar da za ta riƙe gajimaren girgija dan ta tsotse ruwan ya je wani gari fanko babu ruwa, sai inda Allah ya ga dama. Kaga hukunci na hannun sa. Ya huɗu rana ba wanda lokacin tashin ka yayi daga aiki, lokacin tashin bai ba, ka kammala ba ka kammala ba, rana ta faɗi, dole ta tashe ka. Allah ya hukunta sai ka tashi, babu yadda. Gari ya waye kuma dai haka. To kaga al-hukmu kenan lillahi al-aliyyil kabir, hukunci a hannun Allah yake. To tunda ko shi yayi hukuncin gudanar da duniya shi kadai ba tare da taimakon kowa ba, to shi ne kuma ya kamata a sallama masa ya hukunta ɗabi'un mutane da halayyarsu da mu'amalarsu ta rayuwa, auren, tattalin arzikinsu, yanayin shari'o'insu, dokokinsu, tsarin zamantakewar shi kaɗai kamata. Duk wanda aka sa yi ba Allah ba, to sai ya yi zalunci. Zai yi zaluncin nan imma da gangan ko kuma ya yi zaluncin nan saboda jahilci. Dan adam kuma dama jahilin ne, innahu kana zaluman jahula. Babu yadda ya iya, duk sanin sa abin da ya sani da wanda ya jahilta wanda ya fi yawa. Yayi digiri da digirgiri, ya zama profesa, ya zama farfesu ma, duk abin da zai zama a duniya ne. Wallahi tallahi abin da ya jahilta shi ne ya fi yawa idan an kwata abin da wanda ya sani. Ni abin da nake cewa shi ne, idan aka ce za a yi aiki da constitution wanda jama'a suka tsara kuma aka yi da'awar akwai adalci ba, shi ba constitution da na farko babu yancin dan adam, ƙarya ne. A kasa kamar Najeriya mai mutum miliyan 120 misali, sai aka zo za a tsara constitution, ya kamata kowane mutum cikin mutum miliyan 120 yana da wakilci akan kowane section na constitution. Idan an yi haka an ba shi. To amma haka ake yi? Ba haka za a ba. Borno ba yadda wakilai, sai Borno ta bayar da wakilai wanda za su je su zauna a rubuta constitution da su, mutum 10 ko 20 in sun yi yawa. Kano ba.
Suwaye duk a harhaɗo, ko ba haka ba? Sai a zo sai a tafa kasa mai mutum miliyan 20, sai mutum miliyan 120, sai mutum 100 ko 200 in sun yawa su kai 1000, a ce su ne 'yan kwamitin tsarin mulki, sai su zauna su rubuta. To sauran nan waɗanda su ba a tuntube su ba, kawai karanta musu aka yi, ana mulki da ana mulkar su. Dan Allah, an ba su yancin dan adam? Karshe sai ya koma cewa waɗansu tsirari ne ke wa sauran mulkin mallaka, da waɗanda ake mallaka ɗin waɗanda ba su da ruwa da tsaki wajen tsara constitution ɗin, da waɗanda suka tsara wa suwa suka ninninka waɗansu yawa, waɗanda ake mallaka ba su. Har yanzu kuma constitution ɗin nan a ƙasa irin Najeriya mai yaruka kusan 300, kaddara ma 200. To manyan yaruka guda uku da aka ce, da Hausa da Yoruba da Igbo, babu wani, ba a rubuta constitution ɗin ba da dukkan waɗannan yaruka. To kaddara an rubuta da Hausa da Igbo da Yoruba, kaga babu shi da Fulanci, babu shi da Gizmanci, babu shi da Bolanci, babu shi da Kanuriyanci, babu shi da kaza, babu sauran da ba a rubuta da yaren su ko me aka musu kenan? Mulkin mallaka da zalunci. To kenan akwai buƙatar in an rubuta constitution din a nemi shawaran kowa da kowa, wanda wannan ba zai yi ba hatta ya rijal jama'ar fi san khiyar. Sannan in an rubuta da shawaran kowa da kowa, a rubuta da yaren kowa da kowa. Duniya ta tashi ba za a yi. To tun da wannan ba za ta yi ba, me zai faru? Ko dai a ce to shikenan, ko Hausawa kar ku kawo shawarar ku, ko ma Kanuri kar ku kawo, Yarbawa, Inyamurai, kowa ya kai, mu karɓi shawarar mahalicin mu kaɗai, mu gudanar da kanmu. An yi adalci ko ba yi ba? Idan aka ce wannan Hausa suka sun fi yawa da su da Yarbawa da Inyamurai da Kanuri da Fulani, to ƙarshe su ne za su murƙushe sauran su yi wa sauran mulkin mallaka. Kuma haka yi, ko an ki ko an so, maganar yancin ɗan adam ƙarya ne, tatsuniya ce, babu shi a cikin constitution. Sai dai a koma shari'ar Allah, fal hukmu lillahi al-aliyyil kabir. Hukunci yana wurin wa? Al-aliyyu shine Allah, al-kabir shine Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan da hankalinka ko ba ka da ilimi kai wannan lissafin ka gani. Mutane nawa ake zalunta ta ƙarƙashin wannan constitution? Kuma yanzu idan muka ce za mu hukunta mutane da Alqur'ani, da wanda yake jin Turanci da wanda yake jin Yarbanci, kowa dai da an zo Qur'ani. Yanzu an fassara Qur'ani kadai a madaba'ar Sarki Fahad da ke birnin Madina da yare 45 daga cikin manyan yaren duniya. To ya aka zo constitution din Najeriya, yare nawa aka fassara constitution? Kuma yanzu kana da buƙatar ka sha wahala kafin ka wayar da kan ɗan adam a Najeriya ya san constitution din da za ka mulke shi. Amma in ka zo a Borno ko a Kano za ka yi aiki da shari'a, ba ka buƙatar shan wahala wajen wayar da kansa. Da ɗan birni da ke cikin garin Maiduguri yake da rumfa a Monday Market, da ba kauye da yake can daji da gonarsa da tumakinsa da shanunsa, in dai kun haɗu a cikin kasuwa ko ta Dambo ko ina ne, ka tambaye a ka'idar musulunci idan mutum ya yi sata mai ake masa? Sai ce da kame yake, ko da ba zai iya kawo arba ya san haka ne. Sai to wannan Qur'ani kenan, a constitution fa. Kar ka nema wurin koyawa, ka je university, gidan ilimi ko ka je university na Maiduguri washe gari da safe ranar Litinin, ka tsare dukkan ɗalibai wanda suke karatu a kowane ɓangare, ka ce ba wanda zai fita sai ya faɗi hukuncin me ake ya ɓarawa in ya sata a constitutional. To abin da 'yan jami'a ba su sani ba shine makiyayi a daji zai sani. Duk wannan abu ne da ya kamata mu gane. Shari'ar Allah zar sauƙi take, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Ubangiji ta'ala ma ja'ala alaikum fi din min haraj, millata abikum Ibrahim. Laqad asma'ta law nadaita hayyan lakin la hayata liman tunadi ولو نارا نفخت بها أضاءت ولكن أنت تنفخ في رماد. بل الحكم لله العلي الكبير. هو الذي يريكم آيات Allah shine wanda yake nuna muku ayoyinsa, wa yunazzilu lakum min as-sama'i rizqa, kuma yake saukar muku da arziki daga sama. Ayoyi su ne ayoyin sararin samaniya da ayoyin ƙasa. Ayoyin sama, wato ainihin sama ɗin kanta idan ka kalle ta aya, abin da ke cikin ta na tauraru da rana da wata aya, dukkan waɗannan ayoyi ne. Sannan kuma idan girgije ya taho aya ce, hazo taho wasu kuma aya ce. A nan sararin ƙasa bambancin wannan yanki da wancan yanki, nan ga desert, Sahara tsabarta, can gurin kuma ga wuri wanda yake sabana, can gurin ga wuri wanda yake kurmi, can ga bakin teku, can ga wurin duwatsu da tsaunuka, dukkan su ayoyi ne. Yurikum ayati, yana nuna muku ayoyin. Wa yunazzilu lakum minas sama'i rizqa, kuma yana saukar muku da arziki daga sama. Arziki a nan ana nufin ruwan sama, dan shine ake nufi da arziki cikin wannan aya da kuma wasu ayoyi waɗanda ba wannan. Wa ma yatazakkaru illa man yunib, amma ba mai ɗaukar izina ya ɗauki wa'azi illa man yunib, sai wanda yake komawa zuwa ga Ubangiji. Duk wanda bai fara tunani, bai riga ya yanke shawarar komawa zuwa ga Allah ba, ba zai taɓa fahimtar hikimomin da ke cikin hukuncen hukuncen Ubangiji. Sai Allah ya
فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار.
Fadu Allah, ku bautata ma Ubangiji, mukhlisina lahu din, kuna masu keɓanta sa da addini. Duk abin da za ku yi na ibadu, ku tabbatar kun tsarkake niyya dan Allah kuka, ba dan wani ce kun iya ba, ba dan wani ya ba ku, kun yi dan Allah shi kadai, dan wannan shine ikhlasi. Mai ikhlasi yaban mutane baya kara masa himma, kushe wasu kuma ba ta dakushe, yana nan akan matsayinsa dan yana yi ne dan Allah ba dan su mutane ba. Walau kare al-kafirun, ko da kafirai sun ki, haka ya kamata su zama. Rafi'ud darajat, shi Allah shine mai ɗaukaka darajojin bayi, shine rafi'ud darajat, don fa'ilun ne bi ma'ana fa'il, asalin sa rafi'ud darajat ma'ana shine mai ɗaukaka darajojin mutane, ya ɗora wancan akan wancan. Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Dhul arsh, kuma shine mamallakin al'arsh. Al'arsh kuma duk cikin halittar Allah shine abin da yafi komai girma. An gane ku? Domin halittar kasa da muke da ita, sama ta ɗaya ta fi ta sama, sama ta biyu kuma ta fi ta sama ta wato ta ɗaya, ta uku ta fi ta biyu, ta huɗu ta fi ta uku, har ka zo ta bakwai ta fi dukkan sauran girma. To a sama da saman bakwai ɗin nan kursiyu ne, wanda shi kursiyu kuma ya fi girman saman bakwai ɗin da kasan bakwai gaba ɗaya. Shi ne Allah ce wasi'a kursiyuhu samawati, kursiyin Allah ya fi ƙarfin al'arshi, ya fi ƙarfin sammai, girman sa duk ya ninninka. Inda za ka ninke sammai ɗin nan gaba ɗaya ka jefa su cikin kursiyin Ubangiji, matsayin kamar ka ɗauki taro ka jefa a daji. Wasi'a kursiyuhu samawati. An sama da wannan kursiyin kuma wani tafkeken teku ne a wurin, ruwa ne. A kan mai ruwan yake Allah kaɗai ya sani. Al'arshi kuma yana saman ruwan gaba ɗaya. Wanda shi kuma kursiyu in ka ɗauke shi ka kwatanta da al'arshi, kamar ka ɗauki sisi ne ka jefa a daji. Haka manzo Allah ce kamar halaka zobe dan ƙarami ka ɗauka halka ka jefa a cikin daji haka. To kaga al'arshi kenan ya fi kowace. To tunda aka ce Allah shine zul arsh, mamallakin al'arsh, to abin da ba al'arshi ba kuma mallakar waye? Dukkan wanda ya mallaki abin da ya fi girma, to ƙananan kuma na waye kenan? Nashi ne, ba sai an faɗa. Sai za ka ce zul arsh to yulqi ruha min amri, yana aiko da wahayi, shine ar-ruh, min amrihi, daga umarninsa, ala man yasha'u min ibadihi, kan wanda ya so cikin bayin. Liyunzira yawmat talaq, domin ya gargaɗi mutane dangane da ranar haɗuwa. Ita ce yawmat talaq, ranar haɗuwa, ranar da wanda ya zalunci zai haɗu da wanda ya zalunta.
Da ya fito yi magana ta zahiri a wannan rana wanda aka je wani. Wato duk wannan na nuna buwa ya la yakhfa ala Allah minhum shay'un, babu wani abu da zai koyi ga Allah a wannan ranar, domin kasa ce shimfiɗaɗɗiya, duwatsun da ke saman duniya da an gusar da su. Wa yas'alunaka 'anil jibali fa qul yansifuha rabbi nasfa fa yadharuha qa'an safsafa. Sai a bar filin ya zanto qa'an, wani irin fili, safsafan daidaitacce, mustawiyan, la tara fiha iwajan wala amta, sai da baka ganin wata kwana, baka ganin wani tudu, ba tudu ba gangara a wannan rana. To ina mutum zai je ba? La yakhfa ala Allah min shay. Allah zai ce liman al-mulku al-yawm, a yau mulki a hannun waye? Kowa sai ce sannan Allah ce lillahi al-wahid al-qahhar, da Allah shi kadai mai rinjaye. Dukkan wani mai mulki da ba Allah ba aro aka bai dani yake zuwa wani ɗan ƙanƙanin lokaci, ko a yi masa juyin mulki, ko a yi masa ritaya, ko ya tsufa, ko ya mutu, ko duka. Dukkan mulki gaba ɗaya dani ne. Saboda kar dan ka samu mulki, kowane irin mulki, ka samu mukami, kowane irin mukami, kai girman kai ga wanda suke na ƙasar gara ka bi a hankali, sai idan ka sauko su ɗan tallafe. In ba haka ba, idan an matso ka daga can zaka dawo cikin su, za su baka wurin zama. Kaga sai ka ba hankali kenan. Daga samun mukami kar ka nuna na ƙasa, kar ka ga mutunci. Tuna cewa Ubangiji ta ala bai fifita ka ba, inda ga dama da sai juya wancan ya mulki ne a sama, kai kuma kana a ƙasa. Liman al-mulku al-yawm, a yau mulki a hannun wa yake? Lillahi al-wahid al-qahhar, a hannun Allah shi kadai mai rinjaye. Da haka sai ce.
اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب. وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع. يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور.
Ubangiji ce al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat. A yau fa yini ne da za a yi wa kowace rai sakamakon abin da ta aikata. La zulma al-yawma, a yau kan babu zalunci. Inna Allaha sari'ul hisab, lalle Allah mai gaggawar hisabi. Kar ka ga taron duniya din ka ɗauka za a daɗe ana yi. A ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida. Inna Allaha sari'ut tafsir wa ma amru sa'ati illa ka lamhil basar aw huwa aqrab. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Gaba ɗaya kamar hisabun mutum ɗaya ne za a yi. Da haka inna Allaha sari'ul hisab. Allah ce wa anzirhum yawmal azifah, tunatar da su rana makusanciya, yawmal azifah, ranar kusanta. An ce wa kiyama cewa al'azifa li'annaha ta'azaf, dan tana kusa towa, ta riga ma ta kusanto. Azifatul azifa laysa laha min dunillahi kashifa. Iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Ata amru llahi fala tastajiluhu subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Kiyama ta riga shine ce yawmal azifa, daga fi'ilin azifa ne madi ya azafu mudari azafan ko uzufa, wato shine alqurb, kusantar abu. Idil qulubu ladal hanajir kazimin, tunatar da su ranar da zukata ladal hanajir za su zo daidai makogaro. Al hanajir jam'i ne na hanjara, hanjara kuma shine nan kasan makogaro. Ladal hanajir, zukata za su zo daidai makogaro. Kazimina, mutane na cike da damuwa da bakin ciki da takaici, shi da kazimina. To malamai sun yi fasara guda biyu. Me ake nufi?
Tsananin ukuba da za ta samu mutane a wannan rana, dangane da wahala da za ta samu mutane a wannan rana, kamar yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce hunalika ubtilal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Suka ce wannan zilzal din da aka yi, zilzalan ɗin nan ko jijjiga ce ta fuskar at-takhwif, firgita, amma ba jijjiga ce ta fuskar an sa kasa da girgiza da su ba, ko ba haka ba? A tsananin tsoro ne kan izul qulubu ladal hanajir kazimin ma lil zalimin min hamim. Dukkan waɗansu azzalimai a wannan rana ba su da wani mai kariya, wala shafi'in, ba su da wani mai ceto, yuta'u, wanda za a yi masa da'a wajen ya cece su ko don ya kare su. Dukkan wanda ya zalunci, kowane irin zalunci, tun daga kan babban zalunci wanda shine shirka ka haɗa Allah da wani wajen bauta, zuwa ƙaramin zalunci shine zaluntar mutane cikin jinin, cikin haƙƙin, cikin dukiyoyin, cikin amanonin su da ke hannunka. Wallahi tallahi babu wani wanda ya sai kare ka gaban Allah sai kai da kanka, aikin ka ne da imanin ka zai tsare. Dukkan wanda ya zalunci wani ko ta hanyar kasuwanci ko ta hanyar ofis ɗinsa, ya ci dukiyar da ba ta haramun ce, ya canza waɗansu kuɗi wuri, ya birkita takardu, ya lalata su, ya wargaza tsarin lissafi. Wani lokacin ma bayan ya ci kuɗin ya ƙona takardun don kar a gane. Mala'iku sun rubuta, wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina. Mala'iku sun riga sun rubuta, kayi kafin ka ƙone sun rubuta. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ranar tashin kiyama sai a kawo ma takardar a rubuce a ce da kai ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Karanta kai da kanka. Yau wannan littafin naka ya ishe ka, ba ka da wani. Da haka kar ka yadda ka je kiyama da kuɗin wani ka ci dukiya. Ko da mutum ɗaya ballantana mutane da yawa, ko da mutum ɗaya ballantana dubbai ko miliyoyi, kar ka yadda ka ci dukiyar wani ka je kiyama. Yadda za ka je kana son kuma sai ka biya shi sai Ubangiji. In ka ga ba za ka iya biya ba, sai ka nemi ya yafe maka. Idan ka biya ko ya yafe maka, to shi kenan ta riga ta wuce tsakaninka da Allah, kuma sai ka yi istighfari dan ka karya dokar sa. Amma idan baka biya ba, baka nemi an yafe maka ba, ka je kiyama babu wani gwane-gwane, ba wani malami da zai wuce ma gaba, ba wani waliyi ko shehi da zai wuce ma gaba. Wallahi tallahi ba wanda ya isa ya wuce ma gaba. Na rantsa da Allah. Manzon Allah ce inna ma hiya al-hasanatu was-sayyi'at. A wannan rana abin da ake mudu da shi ba a nan gidan duniya ba ne ba sikeli ya auna giram na zinariya ko azurfa ko zabarjadi. A'a, a can gurin al-hasanatu was-sayyi'at, ayyukan ka na ladar kai sai a ɗauka sai a biya mutane cutar su da kai da zaluntar su da kai. Idan ayyukan lada sun kare, mutanen da ka zalunta na da yawa ta kasuwanci ko ta mulki, to kuma sai a ɗauko zunuban su kuma kai sai a ɗora maka, sannan sai a kora ka wutar jahannama. Haka manzon Allah ya riga ya faɗa. In dai ya zanto ga mutum lokacin manzon Allah ya yi sata, duk tare da manzon Allah ba sa ya samu tsira ba, manzon Allah da kansa ya ba da shaida yana cikin wuta, to kai sai kai. Wani malami ya yaudare kai sai in ya baka kujera, in ka ba shi kujera umara shi kenan zai je faɗa Allah a Ka'aba komai ne. Wallahi akwai azzaluman malaman da suke faɗa haka. Sai mutum ya yi sata a cikin harkar gwamnati, ya yi magudi a harkar kasuwanci, ya yi rashin kyauta, wai zai ba da umara, ko ya samu gardawa mutum huɗu ko biyar a sauke Qur'ani, ko kuma a samu wadansu mutane sai a tura su umara, sai su je su umara. To wai shi kenan an je Ka'aba an faɗa wa Allah kafin su je bai sani ba. Wai kuna nan kafin su tafi Ka'aba bai sani ba. To sai kuka je kuka faɗa, kuka ce ya Ubangiji, wani ya zalunci bayanka, ya cuce su, ya sace musu dukiya, saboda haka ka rufa masa asiri, kar a yi komai ya Ubangiji. Idan Allah ya rufa wannan mutumin asiri, su sauran bayan fa? Ku faɗa mini. To Allah kuwa ce inna Allah laysa bi zallamin wa la yazlimu rabbuka ahada inna Allah la yazlimu an-nasa shay'a. Ta yaya zai rufa ma asiri shi kadai farfajiyar kiyama bayan ka cuci waɗansu mutane? Kuɗin da ya kamata a musu kwalbati, magudanar ruwa, a gyara makarantun firamare, a gyara asibiti, duk kai da waɗansu kun haɗa kai kun ɗauke. Shi kenan kuma sai a je ka ba faɗa Allah, ya Allah an cuci bayan ka mutum miliyan 2, ka yi haƙuri. Habba. Mun mai da kiyamar mawara. Ka kwatanta wannan dan Allah, in kai ne ka bar kuɗin cefane a gidanka ka tafi Lagos, za ka yi wata ɗaya kawai ka bar kuɗin cefane na watan Ramadana gaba ɗaya a hannun wani. Ya hana matanka, ya hana ƴaƴanka, ka ji labarin an dawo ƴaƴanka ga kyanda, ga kwalara, ga ciwon kai, ga ciwon haƙori, an koro su daga makaranta da biya school fees ba. Shikenan kuma sai zo turo wani ya A ce ka yafi, ka kwatanta in kai. Za ka yafe? Shi ke nan kuma sai ka ce Allah ya yafe. Amma kadara idan mutumin nan shi ne ka zalunta shi kaɗai, baka cuci iyalinsa ba, lalle ka yi ce fa daidai, ba wanda ya kama da cuta, ba wanda aka kuma daga makaranta, ka kai ka yi komai daidai, sai kuɗi suka yi rara kamar ₦5,000 ko 6,000, sai ka ɗauke 3,000 ko 3,500, sai ka ba shi 1,500. Ka gani ka cuce. Daga baya bayan suka yi wani lokaci sai kai da dama, sai ka zo ka ce gaskiya wannan kadarorin gidanka na riƙe daidai wa daida, ban cuci kowa cikin iyalinka ba, amma kai kaɗai na haɗince ka wuri kaza, dan Allah ina neman ka yafe. Da wannan da wancan na biyun, wanne zai fi saurin yafewa? To haka Ubangiji idan ka saba masa kai kadai, ka sha barasa, ka sha giya, kai waye, shi kadai ka saba wa, baka cuci bayan sa ba, wannan zai iya yafe maka idan kai istighfari, dan haƙƙin sa ne. Amma in ka cuci bayan sa baya yafewa, sai bayan sun ce sun yafe. Kaga misali ne da za mu ƙyale da gaggawa, ka kwatanta abin da kanka kullum sai ka fi ganewa idan kai ne abin ya shafa. Ya alamu kha'inatal a'yun, Ubangiji ta'ala ya san ha'incin ido. Idan ido ya satar kallo, ya kallaci abin da haramun ne a kallata a shari'a, Allah ya san. Wa ma tukhfi sudur, kuma ya san abin da zukata suke boyewa na mugun nufi, duk Ubangiji ta'ala ya san. Sai ce
والله يقضي بالحق والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء إن الله هو السميع البصير.
Wallahu yaqdi bil haqq, Ubangiji ta'ala yana hukunci ne da adalci, baya zaluntar kowa. Wallazina tad'una min dunihi ko yad'una min dunihi, waɗanda mutane ke kira ba Allah ba, la yaqduna bi shay'in, ba sa hukunci da komai wanda yake bai da adalci. Inna Allah huwa as-sami'ul basir, lalle Allah shine as-sami'u mai ji, sannan kuma al-basir wanda yake mai gani. Ba abin da za a yi ba, babu abin da za a yi ko bai gani ba. Sai ce
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق. ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب.
Awalam yasiru fil ardi, shin mutane yanzu ba su yi tafiya ba ne fil ardi cikin ƙasa, fa yanzuru dan su gano kaifa kana aqibatu allazina kanu min qablihim, yaya ƙarshen al'amarin waɗanda suke kafin su ya zama cikin kafiran da, cikin Adawa, Samudawa da su Fir'auna da suwaye, kafiran da ta nesa da da ta kusa, yaya ƙarshen al'amarin su ya zama? Kanu hum ashadda minhum quwwa, kafiran da ɗin sun fi na yanzu ƙarfi, wa atharan fil ardi, kuma sun fi su wato asar, wato gurabe na nuna ci gaba da suka samar fil ardi a cikin ƙasa, kamar masana'antu da suka kakkafa, kamar gidaje da suka yi na kasaita na sarauta, kamar birane yadda suka raya biranen, kamar yadda suka yi manyan titunan su, kamar yadda suka yi dukkan wani kayan ci gaba da aka yi na da ya fi na yanzu. Wannan idan ba kuma ta ba, a bara mana cikin tafsirin suratul Rum mun bayyana wannan. Duk abin da ake ciki yanzu da muke ganin ana burge mu da tele da fax da internet da telefon da waye da jirgin sama da kumbo, duk waɗannan ƙauyanci ne in an kwatanta da abin da ya faru a da. Da nassin Alƙur'ani. An riga an yi sukuwa an ƙare, yanzu zamiya ce. Sai wani ce kai ka ga sukuwa da ya game zamiya bai san sukuwar ta riga ta wuce. Ma'ana yanzu an riga an gama cin abinci, suna hannu kawai. Kanu hum ashadda minhum quwwatan wa atharan fil ard. Tare da haka fa akhadhahum Allahu bi dhunubihim, sai Allah ya danke su da zunuban su da suka ya kama su da azaba. Wa ma kana lahum min Allah.
Hujjoji manzannin sun kasance suna zo musu bil bayyinati da hujjoji, amma fa kafaru, sai suka kafirce, suka kangare. Fa akhadhahum Allah, sai Allah ya kama su da azaba. Innahu qawiyyun, lalle shi Allah mai ƙarfi ne, shadidul iqab, ko mai tsananin hukuma ne ga waɗanda suka saba masa. Sai
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب. فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال.
Ubangiji ta ce wala qad arsalna Musa bi ayatina, hakika mun aiko da Annabi Musa alaihi salam da ayoyin wa sultanin mubin, da hujja mabayyana. Ayoyi su ne ayoyi guda tara da Ubangiji ta ala. Wala qad atayna Musa tis'a ayatin bayyinat fas'al bani Isra'il. Sultanin mubin shine at-taura da aka bashi, dan saboda shine hujja wanda take mabayyaniya mai ƙarfi da zai shirye da mutane a tafarkin ta, wacce kuma mu'jiza. Mun turo shi ila fir'auna, zuwa ga fir'auna, wa hamana, da kuma hamana. A nan gurin waɗansu malamai na ƙara fassara sultanin mubin cewa mafi bayyana cikin ayoyin wanda shine hannu da zai sa a mata ya fitar yana kenan. Suna faɗin wannan magana ne don saboda a tarihance in muka bi jerin waɗansu ayoyi da suke cikin suratul Araf, za mu ga cewa kamar ayoyin na nuna an baiwa Annabi Musa at-taura ne bayan ya riga ya hijira daga birnin Misra shi da banu Isra'il, bayan ma halakar da banu Isra'ila ne sannan aka ba shi ne, sannan aka ba shi at-taura. Ina ba ta kun fahimta, lalle ayoyin ko suna nuna haka. To amma abin da ya shafi ayoyi da aka ba shi wannan tun lokacin dan wannan mu'jiza ta shafe shi, da haka suke fasara sultanin mubin cewa shi ne wato ainihin hannu da zai sa yana kirki. Ila fir'auna, zuwa ga fir'auna, wa hamana da hamana, wa qarun da kuma qarun. Wato shi haman babban wazirin su kenan, qarun ko babban attajiri a lokacin sa. Fa qalu sahirun kazzab, sai suka ce ai wannan mai sihiri ne ko makari, haka suka ce da annabi. Dama idan aka ce ga mulki, ga kuɗi, ga sarauta, to sai dai wanda Allah ya tsira kadai. Sahirun kazzab aka ce. Falamma ja'ahum bil haqqi min indina, yayin da ya zo musu da gaskiya ta gaskiya daga wurin mu, qalu, sai suka ce uqtulu abna allazina amanu ma'ahu, ku kashe ƴaƴayen waɗanda suka yadda ma su kashe musu ƴaƴa, wastahyu nisa'ahum, ƴaƴansu ma maza ku kashe, mata kuma ku rayar da su, ku ƙyale su dan su zanto ku yangin ku, su zanto bayan ku, suna muku wanke wanke a gida, suna muku hidima. Kaga bautatar da dan adam ke, kaskantar da dan adam da tursa su kai ba dan komai ba, kawai dan sun yi imani. Wa ma kaidul kafirin illa fi dalal. Ubangiji ke kaidin fir'auna, kaidin kafirai kai bai zama cikin komai ba face cikin bata da kaskanci. Sai ce
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه.
fir'aunu.
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه، إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب.
Wa qala fir'aunu, sai fir'aunu ya ce zaruni aqtul Musa, ko rabu da ni in kashe Musa, wani ya da kuma ya kirayi ubangijin nasa, sai barazana ya kirayi ubangijin nasa ya kare shi. Inni akhafu an yubaddila dinakum, yanzu uzuri zai bayar dan mutane su goyi bayan sai kashe Annabi Musa. Inni akhafu an yubaddila dinakum, ni fa ina jin muku tsoron ya canja muku addini, aw an Fir'auna shine mai gyara, Annabi Musa shine mai fasadi. To a kowane zamani haka ake, sai ga wani mutum mai fasadi a ban kasa wai yana cewa ku hana wani kaza, saboda idan an ƙyale shi zai lalata mutane. To kai wani gyara kai musu kafin ya zo ya fasadi? Ku ƙyale shi, inni akhafu an yubaddila dinakum, ina jin tsoron kar ya musanya muku addinin ku, aw an yuzhira fil ardi fasad, ko kuma ina jin tsoron kar ya bayyana da fasadi a ban kasa, ya lalata mutane. Wa qala Musa, sai Annabi Musa ya ce inni ustu bi rabbi wa rabbikum, ni kan na fake na nemi tsari da Ubangiji na kuma ubangijin ku, min kulli mutakabbirin, ya kare ni daga dukkan wani mai girman kai, la yu'minu bi yawmil hisab, wanda baya imani da ranar sakamako. Ni Allah ne zai kare, ba ruwana Fir'auna duk abin da zai yi, ba na neman kariya daga wurin kowa sai daga wurin Allah ta'ala. Wannan idan imani ya bunƙasa cikin zuciyar ka, ba yadda za a wani ya mulke maka kurjini duk mulkin sa. Ballantana idan kai ka san Qur'ani, ka san hadisi, ka san tarihin kafiran da, ka san tarihin annabawan farko, babu yadda za a wani zo maka kurjini. A nan da zai maka kurjini, me yake da shi wanda kai Allah bai baka ba? Yana da kuɗi, eh, yana da mulki, yana da motoci, to kai kuma kana da Qur'ani, kana da hadisi. Ayyukum ahabbu illa Allah, cikin kuwa ya fi rabo a wajen Allah? Da kuɗin da Qur'ani da hadisan da duk wanne kai abin da kake tare da shi khafiful hamli, ba ka neman ɗan dakon da zai ɗaukan maka, ba ka neman mai gadi da zai tsare maka. Shi ko duk abin da ya mallaka yana neman ɗan dako, yana neman mai gadi. Kai malami ba a naɗa ka, saboda haka ba a cire ka. Su ko naɗa su aka yi, da haka wata rana za a cire su. To kai da kake nan ba a naɗa ka, ballantana a cire ka, sai ka koma kana kaskantar da kanka wurin wanda naɗa shi aka yi kuma za a cire shi gobe ko jibi. To lokacin da ka je ka koma ƙarƙashin sa, ka zama kaskantacce, lokacin da za a cire shi an cire kuɗin. Ka makalkale mutum sai aka cire, ba da an cire kake ba. To amma idan ka tsaya independent, kana zaman kanka, Qur'ani hadisi, duk inda aya ta taho ka ƙyale ta isa ko ta kan waye, shi kenan sai ka zauna lafiya, ka zauna lafiya tsakaninka da Ubangiji, ka zauna lafiya tsakaninka da mutane, kuma sai Allah ya sa maka kurjini. Amma in ba haka ba, kai rawani, kai babban riga, kai alkyabba, kai meye, matakar za ka je fadanci, matakar za ka yi kwaɗayi, matakar ba za ka faɗi gaskiya ba, wallahi ba za ka taɓa yin kwarjini ba. Sai ka sa babban riga da rawani da sanda, wai kana ta shan kunu, wai aka kauce ga ta taho, ko ba za a kauce din ba, ai ba za a kauce ba. Haka ba ne ba. Amma ka faɗi gaskiya ka gani tsakaninka da Allah. Wallahi ka faɗi gaskiya kafin ka taho shi ke dan kowa ya san baka buƙatar komai wurin sa, kowa ya san kai ɗin nan ta'tazzu bi dinik, kana jin izza da abin da Allah ba ka na alqur'ani da hadisi, ba abin da aka ba su na kuɗi ko mulki ba. Dan kuɗi na karewa kamar tsuntsaye ne, yau suna kan wannan bishiya, gobe su tashi su koma mai wancan bishiya. Da kuɗin da mulkin duk haka. Saboda haka babu wani abu kenan illa ka ji tsoron Ubangiji, ka kiyaye mutuncin abin da Allah ya baka na ilimi, ka faɗa wa kowa gaskiya. Ba na nufin faɗin gaskiya ka yi zagi, ka ci mutunci, ba wannan nake nufi ba, amma ka faɗi gaskiya. Sai dai a ɗabi'ar ka in ka faɗa wani zai ce an zage, wannan kuma kowa kare ji a ƙasar ɗinka ka zage. Gaskiya ka faɗa. Kila ji ta yi ɗaci sai ce ka ma an zage mu, ana mana habaici. Wani sarki ne yake zuwa masallacin Juma'a da fadawa. To sai liman nan da ya zo hutuba sai yake magana, yana cewa to manzon Allah ya ce idan ana hutuba ba a surutu, kuma dukkan wanda ya surutu lokacin da limamin ke hutuba ba ya da juma'a. Sai fada ya kalli suna sai ka ce kaji ma mu ake wa habaici. Domin in banda sarkin ma ya zo me zai kawo masallaci? Kaji su liman ba ma habaici ake mana. Yomo in ma banda Allah ya kawo ayyala bai zo na ruwan mu da sai Allah ya ce qala rajul.
وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب.
Wa qala rajulun mu'minun, sai wani mutum mumini min ali fir'auna, cikin zurriyar gidan fir'auna, ko dai cikin zurriyarsa ko cikin mabiyansa. Yaktumu imanahu, wanda yake koyi imaninsa. Wannan mutum sai ya ce da su, ataqtuluna rajulan, dan ya ga lokacin da ake tattaunawa fir'auna na cewa zaruni aqtul Musa wa li rabba, sai mutumin nan ya zage baki ya ce ataqtuluna rajulan, yanzu za ku kashe wani mutum an yi kula rabbi Allah, ko dan ya ce Allah shine Ubangiji na, ko kad ja'akum bil bayyinati min rabbikum, alhali ya zo muku da hujjoji daga wurin Ubangijinku. Me kuke buƙata ba hujja ba? Ai duk wanda ya ɗauki gora ya ce zai kashe wani, zai daki wani, ba ya da hujja kenan. In kana da hujja faɗa mana. Wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum, shi kam ya zo muku da hujjoji daga wurin Ubangijinku. Wa in yaku kadiban fa alayhi kadhib, in dai har ƙarya yake kamar yadda kuke riyawa kuka ce sahirun kazzab, to ƙaryar sakamakon ta aikin shi zai koma. Wa in yaku sadiqan, in ko gaskiya yake yi, yusibukum ba'd alladhi ya'idukum, to wani sashi cikin abin da ya alkawarta zai same ku sai ya same ku, sai wani sashi ya same ku. An gane ku? Inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kazzab. Allah baya shirye da wanda yake musrif, mai ƙetare iyaka, kazzab ko to wannan mutum rajulun mu'minun min ali fir'aun, shi ne wanda dama sun yi zai samu Annabi Musa ya ce innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka min an-nasihin. Lokacin da Annabi Musa ya kisan kai bisa kuskure, kamar yadda muka karanta a bara cikin suratul Qasas. To kuma shi ne yanzu da Annabi Musa ya zo ya yi imani. To ana ta bayanin yaya sunansa, waɗansu ce sunansa Habib, waɗansu ce sunansa Jama'a, waɗansu ce sunansa Hizqi, waɗansu ce kaza, dukkanin su dai Isra'iliya ne, ma anzala Allahu biha min sultan. Bai inganta ba ta hanyar Qur'ani ko ta hanyar hadisi cewa sunansa wani. Inda Allah ya so ya bayyana sunansa da sai ya bayyana, tunda ya koyi ko ba a sani ba, ba wanda ya sani sai Allah. Iyakacin abin da Allah ya so mu gane, wani mutum ya zo ya fi da Fir'auna kaza, amma yaya sunan mutumin, wace riga ke sanye da ita a ranar, me ya dangantaka da Fir'auna, duk Allah bai so mu san wannan ba, da ya so mu sani da ya labarta mana. Da haka duk Isra'iliya rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu, ya zo shi ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum wa in yaku kadiban fa alayhi kadhib. Urwa ibn Zubayr dan gidan Asma'u bint Abi Bakar, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito, ya zo samu Abdullahi bin Amr bin al-As ya ce a tarihi wata rana ce kake gani mafi duhu ga manzon Allah a cikin tarihin da'awa da gwagwarmayar yaɗa musulunci, wata wani musguna wa kaga an yi masa wanda har yanzu baka manta ba? Abdullahi bin Amr bin al-As ya ce ina tunar da ranar da manzon Allah ya zo na karanta Qur'ani cikin Ka'aba. Ɗaya daga cikin kafirai ya zo ya kama tufafin wuyansa ya haɗe su da juna, ya shaƙe shi, ya makure har ya kasance annabi na numfashi ɗai ɗai. Can sai ga sayyidina Abubakar Siddiq ya zo ya damƙi wannan mutumin ya fizge shi daga nan annabi, ya ture shi gefe guda, ya ce a taqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum. Za ku kashe mutum dan ya ce Allah shi ne wato dandanan sai na Abubakar ya yi iktibasin wannan aya dan munasabarta da wannan wurin, dan ayar ta nuna a ko yau kaga wani ya zo ya farwa wani mai da'awa, ka ce a taqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum wa in yaku kadiban fa alayhi kadhib wa in yaku sadiqan yusibukum ba'd alladhi ya'idukum inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kazzab. Ya rage abu dai kawai a ayar da ya kamata mu faɗakar da ya ce wa in yaku sadiqan yusibukum ba'd alladhi ya'idukum, in har da gaske yake yi to wani sashi na abin da ya muku alkawari zai same ku. Ai da kamata yayi zahirin ayar yake in har da gaske wannan annabi yake yi to duk abin da ya faɗa zai same ku sai ya same ku, amma in ya faɗa abu 10 zai same ku ɗaya ya same ku. Gaskiya ta bata bayyana ba sai dai ta zama ne rabi da rabi. To amma me yasa Qur'ani amma madadin ya ce wa in yaku sadiqan yusibukum kullu allazi ya'idukum, sai ya ce yusibukum ba'd allazi ya'idukum. Ina fatan kun fahimci iskali. To tunda kun fahimci iskalin an sassafi ne ta hanyoyi daban-daban, amma za mu ba da guda biyu kaɗai saboda lokaci ya ja. Bangare na farko da suke ba da ansa suka ce abin da Annabi Musa ya musu alƙawarin zai same su akwai al'azabul dunyawi, akwai kuma al'azabul ukhrawi.
Azabar duniya da kuma azabar mai lahira. To sai suka ce ya ce wa in yaku zalika yusibukum ba'd allazi ya'idukum, in dai da gaske ne wani sashi cikin abin da ya faɗa ya same ku, ma'ana da ranku sai azabar duniya ta yi ta same ku, dama ta lahira kuma a yanzu ne ko sai an ji can kaga ba zai ce kullum da zai idukum ba. Waɗansu kuma suka ce a lafazin ba'd yutlaqu wa yuradu bihi al-kullu, akan kawo ba'd kuma ana nufin kullu. Ai wani mawaki yake cewa kad yudriku al-muta'anni ba'd hajatihi wa kad yakunu ma'a al-musta'jil az-zalal. Wani kuma yake cewa innal umura idza al-ahdath dabbaraha duna shuyukh tara fi ba'dha al-khalal, tara fi ba'dha yani tara fi kulliha. وقد يدرك المتأني بعض حاجته يعني يدرك كل حاجته وقد يكون مع المستأجل الزلم. Duka duka a nan ya kamata mu taka burki. Abinda muka faɗa daidai Allah ya fi mana, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya fi mana. Ina kuma sanar da iyayen mu mata cewa daga gobe za mu fara tafsiri da su ƙarfe 10:30 na safe zuwa 12 a nan masallaci, 10:30 zuwa 12, kuma kwanaki 4 kaɗai a mako, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis kaɗai su ne, kuma da an je goma ƙarshe kuma za a tashi. Assalamu